Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A cikin shirin na wannan makon za mu duba ƙalubalen da aka fuskanta yayin gudanar da zaɓen gwaji da aka yi a Najeriya a makon jiya. Sannan mun kuma duba halin da ake ciki a game da batun sauya fasalin kuɗi a Najeriya. A jamhuriyar Nijar kuma wata mata ta dukufa taimakawa yara marayu da kuma waɗanda iyayensu ke jefar da su bayan sun haife su. A Najeriya har yanzu tsugunna bata ƙare ba a game da ƙalubalen sauya fasalin wasu manyan takardun kuɗin ƙasar. A wannan makon ne gwamnan babban bankin ƙasar ya ce wa'adin 10 ga watan Fabrairu na daina amfani da tsofaffin manyan takardun naira yana nan daram. Wannan lamari ya sa murna ta koma ciki a wajen mutane da dama da suka yaba da matakin kotun kolin ƙasar daga farko. Muna ɗauke da ƙarin bayani akan wannan. Amma kafin nan bari mu duba wasu al'amura da ke faruwa a game da shirye-shiryen zaɓen shekarar 2023 a ƙasar. A makon da ya gabata ne hukumar zaɓen Najeriya ta gudanar da zaɓen gwaji a wasu jihohin ƙasar da nufin gwada ingancin na'urori da tsarin zaɓe kafin ainihin ranar zaɓen. A lokacin aikin gwajin dai an samu wasu matsaloli a wasu wuraren da suka hada da tangarɗar na'urar tantance masu zaɓe, da kai na'urorin wurin da ba nan aka tsara kai su ba, da kuma uwa uba rashin fitowar jama'a sosai a wasu wuraren. Zaben gwajin zai baiwa hukumar INEC daman yin gyare-gyaren gabanin ainihin zaɓukan. Manazarta dai na ganin idan ba a ɗauki matakan magance matsalolin ba, to za su iya sake bayyana a lokacin zaɓen da ke tafe. Domin tattauna wannan lamari, mun gayyato Malam Isa Garba, babban jami'in shirye-shirye na cibiyar bunƙasa hanyoyin fasahar sadarwa na zamani da ci gaban al'umma a Najeriya, CITAD, wanda ya sa ido kan yadda zaɓen gwajin ya gudana. Malam Isa, barka da kasancewa tare da mu.
Ya Zara.
Kafin mu ji daga wurin Malam Isa, bari mu leƙa Abuja inda Alasan Bala ya yi mana matashiya a cikin wannan rahoton.
Wasu masu zaɓe kenan yayin da ake tantance su a lokacin zaɓen gwaji da hukumar zaɓen Najeriya ta gudanar domin gwada ingancin na'urorin da za a yi amfani da su a zaɓen da ke tafe. An samu nasarar aikin gwajin a wasu fannoni, kazalika an samu akasin na'ura a wasu wuraren.
When it come to me, I just give them my voter's card.
A lokacin da aka zo kaina, na ba su katin zaɓe na, sun yi amfani da yatsuna, amma bai yi ba, ya ba su matsala. Sai kawai suka yi amfani da fuska, suka ɗauki hoton fuskata, sai ga bayanai na sun fita cikin sakanni kaɗan. Amma yayin da suka yi ƙoƙarin cewa idan na dawo don ganin ko zan iya yin zaɓe, sai na'urar ta nuna cewa tuni na yi.
I'm already done. I cannot do it again.
A shekarar 2015, Najeriya ta zama ƙasa ta farko a Afirka da ta fara amfani da irin waɗannan na'urorin zamani na tantance masu kaɗa ƙuri'a. Daga farko, na'urar da ake amfani da ita tana tantance mutane ne ta hanyar 'yan yatsu kawai. Idan aka samu tangarɗa shi kenan an samu matsala. A yanzu, na'urar da za a yi amfani da ita tana tantance mutane ta hanyar 'yan yatsu ko fuska, abin da ya kasance babban ci gaba. Hukumar zaɓen ta Najeriya ta jaddada shirinta na yin amfani da na'urar BVAS don tantance masu zaɓe domin inganta zaɓen. Hukumar ta ce za ta ɗauki matakai don ganin ba a samu ruɗani ba a lokacin zaɓen na gama gari.
Idan a lokacin kaɗa ƙuri'a aka fahimci akwai wata na'ura na BVAS wanda take ba da matsala wurin tantance mai kaɗa ƙuri'a, akwai jami'anmu da aka ba su horaswa na musamman da aka kira su RATEX, wato engineers ne, suna nan za su ringa bi rumfunar zaɓe suna duba yadda ake gudanar da zaɓen. Idan akwai wani matsala, su za su duba wannan na'urar domin su gyara shi. Idan har Gyarar ya gagara, akwai backup, wato kaman wasu BVAS ɗin da aka yi tanadi wanda idan har aka yi ƙoƙarin gyara wanda yake da matsala amma hakan bai samu ba, shi wannan RAGTECH ɗin a take a idan party agent, a idan masu kaɗa ƙuri'a, a idan jami'an tsaro, a idan kowa zai sake seta ita sabuwar na'urar ya ɗaura duka abin da ake buƙata, wato rijistar zaɓe na wannan rumfar zaɓen.
A jihar Kano da sauran wurare da aka gudanar da zaɓen gwajin, mutane sun fito amma ƙasa da yadda aka yi zato. Fiye da mutane miliyan 90 ne suka yi rijistar yin zaɓen na bana. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
Malam Isa, bari in zo gare ka. Kana daga cikin waɗanda suka sa ido akan wannan zaɓen gwajin. Shin yaya ka ga yadda ya kasance?
To, shi wannan zaɓen gwaji da ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta yi a wasu jihohi, musamman mu a nan jihar Kano, an gudanar da shi wannan gwaji ne a ƙananan hukumomi guda shida na ita jihar Kano, wanda aka ɗauki ƙananan hukumomi biyu a kowane ɓangare daga cikin ɓangarori uku na jihar Kano. Da aka ɗauki Gwale, Kumbotso, aka ɗauki Bichi da Dawaki Tofa, aka ɗauki Wudil da Rano. To, jami'anmu sun da wanda muke aiki da su sun bi sun sa ido akan yadda shi wannan gwaji ɗin ya gudana. Kuma an daidai gwargwado sun iya samo da rahotanni na yadda abin ya gudana, kuma akwai abubuwa da dama da muka gani wanda yake akwai abin da na yabo ne sosai, ya kamata a yaba wa ita hukumar zaɓe akan wannan. Akwai kuma abin da ya kamata ita hukumar zaɓe ya zama cewa ta gyara. Akwai kuma abin da ma ba ita kanta hukumar zaɓe ba, sauran dukkan masu ruwa da kuma su jam'iyyun siyasa ya kamata ya zama cewa an haɗa ƙarfi da ita hukumar zaɓe wajen ganin cewa an yi wa tukar hanci tun daga yanzu kafin zaɓen gama gari ya zo a nan da kwana 10 ko ƙasa da haka masu zuwa.
To shin ta yaya kake ganin waɗannan matsaloli za su shafi ainihin zaɓen idan ba a magance su ba?
To, misali da zan bayar shine a cikin abin da muka lura shine cewa lallai an sami zuwan wato kenan su jami'an zaɓen a kan lokaci a wannan lokaci na gwaji. To amma abu ne da za mu iya cewa su sun zo da wuri saboda dalilai da za mu iya cewa an fara shi ƙananan hukumomin da aka yi gudanar da wannan gwaji ƙananan hukumomi ne da ba su da nisa da babban birnin jihar. To kaga abin da muke buƙatan shine cewa yadda waɗannan suka isa da wuri a lokaci guda, ita hukumar zaɓe ta iya yin ƙoƙarin da shirin da za ta aika kayan aikin zaɓe da kuma jami'an zaɓe su isa kowace mazaɓa a kan lokaci. Ɗaya daga cikin mazaɓun da aka gwada a Bichi, a ƙaramar hukumar Bichi, an sami inda mutum biyu da ita na'uran bata iya tantance su da yatsansu ba, ba kuma ta iya ɗaukan fuskansu ba. To kaga wannan ya kamata ita hukumar zaɓe ta duba, a'a, katin da suka kawo ne ba na wannan mazaɓa ɗin ba, ko kuwa akwai wata matsala ne dangane da na'ura ɗin. Abin da ake tsammanin zai yi minti 2, sai ka ga cewa a cikin sakan 2 zuwa 4, mafi yawa sakan 10, ita wannan na'ura ɗin ta tantance mutane. Wannan wani abu ne mai matuƙar ƙoƙari, kuma abu ne da ya bunƙasa ya kuma ƙarfafa ƙwarin gwiwar su waɗanda suka je wannan gurin zaɓen gwaji wajen ganin cewa lalle ita hukumar zaɓe ta shirya. Sai dai abin da muke buƙata a nan ita hukumar zaɓe da kuma su kansu a dukkan mai ruwa da tsaki yayi shine cewa har ya zuwa ranar da aka yi wannan gwaji, da yawa ba su fahimci cewa ga yadda ita wannan na'ura, sabuwar na'ura ta BVAS za ta yi aiki ba, ba kuma su fahimci cewa duk wanda ita wannan na'uran ba ta tantance shi ba, ko dai ta hanyar tafin yatsansa ko kuma ta hanyar fuskarsa, to fa ba zai yi zaɓe ba. Ba irin da ba ne da idan misali mutum bai samu an tantance shi ba, za a bashi wata, za a cika masa wani form ya zama cewa ya samu zaɓe. A wannan karan babu wannan. To a nan ana buƙatan saboda kaucewa rigima a ranar zaɓe don ganin in an ya zama an samu wani da ita wannan na'ura bata tantance shi ba, Ya zama cewa ita hukumar zaɓe ta ƙara wayar da kan al'umma. Abu na biyu kuma da ya kamata su yi shine ya kamata su hukumar zaɓe su sake horar da ma'aikatansu akan lalle su ƙara fahimtar ita wannan na'ura, a lokaci guda kuma a horar da su yadda za su yi mu'amala da jama'a, saboda ya zama cewa sun yi aiki cikin tausasawa harshe da kalamai ga su wa'annan mutane, saboda ya zama cewa an samu sauƙi wajen gudanar da shi wannan zaɓe ɗin. Wanda
To yaya ka ga fitowar jama'a yayin gwajin zaɓen?
Gaskiya gaba ɗaya inda aka yi wannan gwaji a nan jihar Kano ba a samu fitowar al'umma kamar yadda ake tsammani ba. Za mu iya kasafta shi kamar misali a ce kashi 30% ne waɗanda suka fito a wannan. Wannan ma shi ma ba zai zama cewa ba zai rasa nasaba da watakila rashin wato kenan isar saƙonnin kamar yadda ya dace ga mutane ba, ko kuma a'a, mutane suna da fahimtar cewa tunda dai gwaji ne kawai za a yi, idan wasu kaɗan ma sun je sun gwada zai zama cewa babu matsala. Amma muna fatan cewa a ranar da za a yi zaɓe na gama gari ɗin, su al'umma za su fito domin su yi wannan zaɓe ɗin.
To kana ganin kawa hukumar zaɓen Najeriya ta yi kyakkyawan shiri a wannan zaɓen?
To idan har abin da muka gani a wannan guri a gwaji da aka yi a inda muka je muka sa ido ya tabbata haka, har ga Allah za mu iya cewa ita hukumar zaɓe ta shirya. Ba za mu ba ta kashi 100% ba, amma za mu iya cewa kashi 90% ita hukumar zaɓe ta shirinta. Kuma muna fatan cewa daga abin da ta fahimta na rahoton da suka samu na 'yan kurakuran da aka samu a wannan gwaji, in dai suka gyara shi, to lallai muna da kyakkyawan fata cewa kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, kuma al'umma za su samu ƙarfin gwiwa da kuma wato kenan gamsuwa da yadda ita hukumar zaɓe za ta gudanar da aikinta a wannan zaɓe. Kuma idan har ya tafi a yadda yake kuma mutane sun fahimce shi aka gudanar, muna da kyautar zaton cewa za a gudanar zaɓen nan cikin wato kenan kwanciyar hankali ba tare da tashin hankali ba, matuƙar an bi waɗannan matakai da suke a tsare.
To Malam Isa Garba, muna godiya sosai.
Insha Allah.
Yanzu bari mu leƙa Maiduguri inda wakiliyarmu Husaina Muhammad ta haɗa mana rahoto kan yadda zaɓen gwajin ya gudana a can. Husaina, gare ki.
So now I'm going to accredit him. See, his details has been displaced.
A nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno, mutane sun fito domin a tantance su a aikin zaɓen gwaji da aka gudanar. Sai dai an samu tangarɗar na'urar BVAS a wasu wurare, amma malamin zaɓe a wannan wuri, Aliyu Abubakar, ya ce lalle da wasu mata ke yi a 'yan yatsu da kuma lalacewar hannu su ne suka kawo hakan.
So abin da muke yi shine masu wanda suka yi rajista, wanda suke da katin zaɓe, za su zo ne sai mu gwada na wannan mazaɓan ko katinsu da wannan sabon technology da aka ƙirƙiro saboda verifying masu zaɓe, za mu gwada ne ko zai yi aiki. Kuma so far yadda muke gani, komai na aiki daidai da ya kamata ya tafi. Da matsalan da muke dan samu, dama mun riga mun yi envisioning, shine wato matsalan fingerprint, yatsa, yawwa. So over time ana samun matsala da yatsa, irin zai iya kodewa, za ka iya gwadawa ba zai ɗauka ba.
Duk da matsaloli da aka samu, da dama daga cikin waɗanda suka zo wannan wuri sun gamsu da tsarin da hukumar zaɓen ta tanada gabanin zaɓe na gama gari.
Gaskiya mun gamsu, an yi mana gwaji daidai, komai ya tafi daidai, ba wata matsala. Kuma gaskiya hukumar zaɓe sun yi ƙoƙari sosai, kuma kawai mu lokaci muke jira da za mu je mu yi casting vote ɗinmu.
Na zo mun yi gwaji, kuma ga dukkan alamu an yi gwaji lafiya ƙalau. Sannan a zaɓe kawai muke jira in dangwala, kuma ga dukkan alamu jami'an tsaro za su fito su ba da tsaro kamar yadda muka gani. Ga dukkan alamu kuma a nan ɗin ma sun yi, mun gani, muna fatan kawai Allah ya nuna mana lokaci. To abin da ya sa muka gani hasken haka, saboda ko nan wurin gwajin Mun ga jami'an tsaro sun yi iya bakin ƙoƙarinsu.
Jami'in hukumar zaɓe a Maiduguri, Alhaji Shu'aibu Ibrahim Maina, ya yi wa Muryar Amurka bayani kan matakan da za su ɗauka don ganin ba a fuskanci matsaloli ba a lokacin zaɓen gama gari.
Duk da cewa mun gwada wannan na'ura ɗin, an yi a zaɓuɓɓuka da dama a nan ƙasan, ba ta da matsala. Amma tun da wannan babban zaɓe ne, ko ba taɓa yin shi a nan musamman jihar Borno ba, sai aka ce to duk Nijeriya gaba ɗaya inda za a yi zaɓen 2023 za a gwada ingancin wannan na'ura. Dama shi na'uran aikin shi shine tantance wayanda suka zo jefa ƙuri'a. Bayan ya tantance su, sannan idan an gama zaɓe shi na'uran shi zai tura sakamakon zaɓe zuwa yanar gizo. To shine gwajin da muka yi, inda hannu bai gane ba to fuska zai gane. Na farko akwai tantancewa. Na ɗaya zai gane katinka, katin nan na wannan mazaɓa ne, katin nan naka ne, sannan sai kuma ya tantance kai kanka. Na'urar nan zai gane kai ɗin ne mai katin, sai ka sa yatsan. Idan bai gane yatsan ka ba sai ya kalli fuskan. Wannan an tabbatar da cewa kai ne mai kati kuma ka zo mazaɓan da ya dace. Sai a baka abin nan ballot paper, ka je ka kaɗa kuri'a. Mutane su sani kuma cewa kaɗa kuri'an nan yadda aka saba ne, ba na'ura ba ne zai kaɗa maka kuri'a.
Ganin yadda aka kammala aikin gwajin cikin kwanciyar hankali, hakan ya sa mutane ke fatan idan lokacin zaɓen ya zo, a yi shi a kammala cikin lumana. Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan birnin Washington DC. Shirin zai ci gaba nan da ɗan lokaci. To a game da zaɓen na wannan wata, rundunar sojin Najeriya da ke yaƙi da 'yan tada ƙayar baya a jihar Borno ta shirya wani taro na tattaunawa da 'yan jarida kan yadda za su bayar da gudunmawa wajen ganin an gudanar da zaɓen cikin lumana. Rundunar sojin ta jaddada ƙudurinta na tallafawa sauran hukumomin tsaro domin tabbatar da zaman lafiya a lokacin zaɓen. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Wannan dai taro ne na tattaunawa da 'yan jarida wanda sashen hulɗa da fararen hula na rundunar sojojin Najeriya ta gudanar a babban birnin Maiduguri, inda aka bayyana 'yan jarida a matsayin masu taka muhimmiyar rawa wajen ba da gudumawarsu a game da yaɗa labarai da za su inganta zaman lafiya a ƙasa Najeriya. Ganin cewa zaɓen shekarar 2023 na ƙasa Najeriya na ƙara karatowa, rundunar sojojin Najeriya ta ce a shirye take tsaf don tabbatar da cewa ta taimaka wa sauran hukumomin tsaro don tabbatar da an yi zaɓe cikin lumana.
Muna sa ran 25 ga watan nan in Allah da za a yi zaɓe na ƙasa gaba ɗaya. Kuma alhaki ne akan 'yan jami'an tsaro mu ga cewa mun tsaya mun taimaka wa 'yan sanda, saboda su ne suke da wannan alhakin wannan zaɓen da za a yi. Amma mu ma muna nan a shirye wayanda za su tsaya su ga cewa an yi wannan zaɓen cikin lafiya ba tare da wani tashin hankali ba.
Muna sane da cewa za a yi zaɓe, kuma akwai mutane da yawa wanda suka samu tashin hankali domin sun ga maganan su 'yan Boko Haram da ISWAP kamar za su zo su abin nan. Amma muna nan muna shiri kuma muna ta operation, za mu ci gaba da wa'annan operations din, kuma in Allah yadda za a yi zaɓe ba wani damuwa.
Mun riga mun san cewa kafin yanzu dama ana samun matsala tsakanin yadda muke aiki da yadda jama'a suke ɗaukawa. Amma yanzu da muke aiki tare da 'yan jaridu, mutane sun gane cewa aikinmu mun zo mu yi taimako ne, mun zo mu kawo gyara, mun zo kuma saboda za mu samu nasara a cikin abin da muke yi.
Shugaban ƙungiyar 'yan jarida reshen jihar Borno, Comrade Dauda Iliya, ya ce irin bayanan da 'yan jarida za su dinga samu a gurin jami'an tsaro zai taimaka matuƙa wajen kawar da jita-jita a cikin al'umma.
Wannan kuma yanzu zai kara nuna akan cewa a kowa ya kamata ya fahimci aikin kowa, kuma duk wani bayani da ya kamata a ce an baiwa 'yan jarida, kar ya kasance su sojojin sun ɓoye irin wannan jaridan. Shi abin da ma ya fito fili a cikin wannan taron, cewa ya kamata su ma 'yan jarida su fahimci yanayin wasu al'amuran tsaro wanda ba kowane bayanai ba ne ya kamata a ce an gaya musu, amma su ma sojoji ya kamata su fahimci cewa komin kankancin bayanin ya kamata su riƙa baiwa 'yan jaridu, domin hakan zai kawar da jita-jita da dai wasu zargi haka da ake musu idan akwai yawan samun bayanai.
Brigadier General Sani Kuka Sheka mai ritaya ya ce a ci gaba da faɗakar da jama'a don ya kasance ba a samu tashin hankali ba a lokacin zaɓen.
Duk da dai sojoji su ba su ne mataki na farko ba ga matsalar tsaro ta cikin gida, 'yan sanda ne. To amma su kansu suna zaman kota kwana, saboda in kai la'akari da huskar zaɓe a wannan ƙasa tun hijira 1964, duk sanda aka ce an karato zaɓe akan sami wanzuwar tashin hankali da sauransu, yakan kasance ana kiran jami'an tsaro. To abin da ake so shine a ci gaba da ba da gudunmawa ta fuskar faɗakar da jama'a. Don haka 'yan jarida suna da muhimmiyar rawa da za su taka, ya kasance zaɓuɓɓuka da za a yi ba sai an tada hankali ba, balle ma a nemi jami'an tsaro.
Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Yanzu kuma sai batun canjin kuɗi a Najeriya. A wannan makon ne gwamnan babban bankin ƙasar ya ce wa'adin 10 ga watan Fabrairu na daina amfani da tsofaffin manyan takardun naira yana nan daram. Wannan lamari ya sa murna ta koma ciki wajen mutane da dama da suka yaba da matakin kotun kolin ƙasar daga farko. Ilyasu Kasimu a Jos yana ɗauke da ƙarin bayani.
Tunda gwamnatin tarayyar Najeriya da babban bankin ƙasar suka sa ranar 10 ga wannan wata na Fabrairu ya zamo rana na ƙarshe da za a daina amfani da tsaffin takardun nerori a ci gaba da amfani da sabbin takardun nerori, al'amarin yake ta ɗaukan hankali da janyo cece-kuce. 'Yan Najeriya da dama sun koka da halin kunci da rashin wannan wato sabbin takardun nerori ya janyo musu, da kuma ƙin karɓan tsaffin takardun nerori da 'yan kasuwa ke yi. Jiya na sauka tasha inda na tadda wata budurwa cikin fushi tana kai ruwa rana da wani direban wato babur mai kafa uku, inda ta miƙa mashi tsohuwar takarda ya ƙi karɓa, abin da ya janyo ta fusata take ta maganganu.
Sai ku ce ba za ku karɓa ba, ku da muka karɓa ba. To, mun soka already, mun yi transfer na kuɗi. So an ba mu old money, so mun soka kuma mun bashi wai bare karɓa ba. For what? Ba kawo sabon kuɗi ba kuma kula so mu ba wai akwai sabon kuɗin ba. Muna using so kuma yana zama problem. To mu da kuɗin mu kuma za mu saya muna wahala mu da kuɗin mu, for what?
Duk inda ka je a Najeriya irin wannan hali a yanzu zaka tadda 'yan Najeriya saboda halin kunci da suka ce sun tsinci kansu a ciki. Wannan al'amari ya janyo wasu gwamnoni guda uku, wato gwamnonin jihohin Kaduna da Zamfara da Kogi, suka garzaya kotun koli domin su kalubalanci wannan doka ta gwamnatin tarayya. Ranar 8 ga wannan wata kotun kolin ta zauna ta kuma bayar da umarni ga babban bankin Najeriya da ya bari a ci gaba da amfani da tsoffin takardun nerorin, inda shi kuma banki tare da wato gwamnatin tarayyar Najeriya ya zauna kan bakarsa na cewa lallai wannan rana ta 10 ga wata ita ce ranar ƙarshe da za a daina amfani da wannan tsoffin takardun nerori. Kotun ta zauna ranar 8 ga wata ta kuma ɗage ƙarar zuwa ranar 15 ga wata, inda ta jaddada umarninta ga babban bankin na ya bari a ci gaba da amfani da tsoffin takardun nerorin. Ko da shike a faɗin ƙasa da yawa 'yan kasuwa ba sa karɓan wayannan tsoffin takardun nerori, kai har ma bankuna da yawa ba su karɓan wannan takardun nerori, lamarin da ya janyo ruɗani da kuma ƙarin ƙuninci ga halin da 'yan Najeriya ke ciki. Da yawa an fusata, inda a wasu jihohi ma har aka samu al'umma suka kai wato barazana ga wato ainihin babban bankin Najeriya da wasu bankuna. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi jawabi ga 'yan Najeriya inda ya ba su haƙuri game da raɗaɗi da wannan doka ta jefa su ciki. Ya kuma amince da a ci gaba da amfani da takardar ₦200 tsohuwa. Shin wannan amincewa ta shugaba Muhammadu Buhari za ta sauya halin kunci da 'yan Najeriya ke ciki?
Duk da haka ba karfa. Abinci ma na ci Damuwa ka samu. Na tura kuɗi ma network babu. Ka tura kuɗi tun jiya na tura wani kuɗi an debit ne, amma shi ba credit ɗin shi ba.
To zai dan gyara dai, amma gaskiya ba sosai ba, saboda 200 ba shi da yawa a hannun mutane. 1000 da 500 sun fi yawa a hannun mutane.
Insha Allah zai canza, saboda ni ina da wani tunani wanda ya kamata kowanne dan uwana talaka ya yi tunani akai. Shugaban kasa ba zai yi abin da ba daidai ba, komai da yake yi da mu yake. Ni a tunani na dalilin da yasa ya haka iya da kwakwaran dalili akai wannan mu ba za mu hanga ba.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
A jamhuriyar Nijar, wata mata ta dukufa taimakawa marayu da sauran yara da ake yarwa bayan an haife su. Matar ta ce tana yin wannan aikin sa kai ne domin ba ire-iren waɗannan yaran damar yin rayuwa kamar kowa. Yusuf Abdullahi ya aiko mana da wannan rahoto daga Yamai.
Jefar da yara ko jarirai da aka haifa ba ta hanyar aure ba a bola ko kwata ko wasu gurare na daban ya zama ruwan dare gama duniya a jamhuriyar Nijar. Yankin Maradi da ke kudu maso tsakiyar jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin yankunan ƙasar da ke fuskantar wannan al'amarin. Muhammad Lawal Garba babban jami'i ne a ma'aikatar da ke kula da kyautata rayuwar mata da yara ƙanana a yankin na Maradi.
Waɗannan yara in aka yadda su, polis ake fara gaya ma, ita ke gaya ma wani bi tare muke ɗaukar su mu kai su uwa da ɗanta. In aka kai su, sa'an nan mu kuma mu zo mu rubuta ma juji mai kula da haƙƙin yara ga an yara da yaro kaza unguwa kaza, sai ya ce mu je mu samu wadda za ta ɗauka. Hakanan ake yi, sai mun ta yi mu nemo mata waɗanda suke so, wasu suna da ɗaya, wasu kuma ba su taɓa haihuwa ba. Sai a ba su sarki waɗannan yaran tare da takarda wadda ake ce ma ordonnance de placement ta juge de mineur.
Malama Balkisha Aibu ta share kusan shekaru 10 tana kula da ire-iren waɗannan yaran da aka tsinta.
In na ga yaro wanda bai da uwa bai da uba, sai tausayi ya kama ni. Ga yadda nike jin su tamkar ni na haye su. A wannan ɗiya da Allah ya bani, a wannan abandoni ɗin ba ni san a wannan yaran wani abu ya same su.
Ko bayan yaran da aka tsinta, Malama Balkisha Aibu na kuma ɗaukar ɗawainiyar yaran marayu ko mara galihu, wacce ke gina musu wata sabuwar rayuwa ta hanyar kula da iliminsu da ba su tarbiyya da dai sauransu.
Gaskiya Hajiya na kyautata mamu kuma tana mama alheri sosai. Tana taimaka mamu zuwa ekol da kuɗin da take bamu, kuma tana taimaka mamu da cika mamu ciki. Kuma ma muna fata Allah sa ta tsufa kuma ta taimaka mamu ma mu girma. Likita nake sa in zama. In na girma ana sa in mata biyayya, in mata diyan da ta mani tun ina ƴar ƙarama.
Muna cin abinci, muna cin nama, muna cin shinkafa, muna cin makaroni. Tana ba mu kaya. In mutum ba lahiya, tana ba mu kuɗi mu sayo magani ko ta kai mu likita.
A yanzu haka masu faɗa a ji a yankin na Maraɗi na ci gaba da faɗi tashin na ganin an kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Kadar an ta riga ta zo a kama a runguma a adana abin nan. Eh, mutum ya samu ɗan nan wanda ba shi ba ya amfani duniya, an bai amfani shi ba amfani duniya. Ka adana, ka haƙura, kadara shi Allah kawo. Ki ɗauka ki adana abinki, ko uwaye ku bar sa ɗayan ku sayar da abin. Inda mace zo kin an kike ciki, kin zo gida kin da babu shi, to miki na ka abin. Ku uwaye ka kasu hannun hukuma.
Malama Balkisha Aibu na samun 'yan kuɗaɗen da take taimakawa waɗannan yaran ne ta hanyar ƙananan sana'o'in da take yi, don haka take buƙatar gudunmuwa wajen hukumomin Nijar da ƙungiyoyin tallafi domin cimma burinta na ƙara kyautata rayuwar waɗannan yaran. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Zahra Aminu Fage ce daga nan birnin Washington DC nake cewa mu kasance lafiya.